Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare tare da saurari daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar ya ce amincewa da gwamnatin tarayya ta yi na ƙarin kuɗin jarrabawar NECO da WAEC daga Naira 27,000 zuwa Naira 50,000 zai hana 'ya'yan talakawa da masu ƙaramin ƙarfi damar yin karatu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ƙaddamar da kamfanin haƙar ma'adinai da tace sinadarai na dala miliyan 200 a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Edo ADSIEC ta ayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta lashe dukkanin kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 18 da kujerun kansiloli 192 a faɗin jihar. Yayin da rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta bayyana cewa ta kama mutane 43 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 27 ga watan Almuharram shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa shirin gwamnatin tarayya na ƙarin kuɗin jarrabawar kammala sakandare ta SSCE daga Naira 27,000 zuwa Naira 50,000 zai hana 'ya'yan talakawa da na masu ƙaramin ƙarfi damar yin karatu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kuma soki ƙarin kuɗin makarantar da aka yi a kwalejojin haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya. Ya bayyana manufofin ilimi na gwamnatin a matsayin masu tsanani, marasa tausayi ga halin tattalin arziki da kuma wanda hakan ya saɓa da nauyin tsarin mulki, wato ya saɓawa nauyin da tsarin mulki ya ɗora mata na ganin an samar da ilimi ga kowa. A ranar 18 ga watan Yuni ne gwamnatin tarayya ta amince da Naira 50,000 a matsayin sabon kuɗin jarrabawa ga ɗalibai da za su rubuta jarrabawar WAEC da NECO, inda ƙarin zai fara daga shekarar 2027. Ma'aikatar ilimi ta bayyana cewa amincewar ta biyo bayan buƙatar da hukumar WAEC ta gabatar na neman a duba kuɗin jarrabawar, wanda hakan ya sanya kuɗin wato kuɗin rajistar ya tashi daga Naira 27,000 zuwa Naira 50,000. Ma'aikatar ta ƙara da cewa an yanke shawarar ne bayan wani taro tsakanin ministan ilimi da hukumomin shirya jarrabawar, inda aka umarci WAEC da NECO da su daidaita kuɗaɗen jarrabawarsu bai ɗaya. Sai dai a cikin wata sanarwa da babban mataimaki na musamman kan yaɗa labarai na wato Atiku Phrank Shaibu ya fitar a ranar Lahadi, Atiku ya ce ƙarin kuɗin ya zo a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fafutuka da wahalhalun farashin kayayyaki, tsadar abinci, kuɗaɗen sufuri, kuɗin wutar lantarki da kuma rashin aikin yi. Atiku ya nuna cewa tuni Najeriya ke ɗaya daga cikin mafi yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a duniya, inda ya gargaɗin cewa ƙarin kuɗin jarrabawar zai ƙara rura wutar matsalar. Haka zalika, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce shirin ƙarin na Naira 50,000 na kuɗin jarrabawar zai hana ɗalibai da dama da suka cancanta damar ci gaba da karatun gaba da sakandare. Ya ƙara da cewa wannan wato ƙalubale ya ƙara tsananta sakamakon iyakancewar damar ɗaukar ɗalibai da jami'o'in Najeriya ke da ita. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce ya ƙaddamar da wani kamfanin haƙar ma'adinai da tace sinadarai na dala miliyan 200 a ƙauyen Boko da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar. Kamfanin hannun jari ne da haɗin wato na haɗin gwiwa tsakanin kamfanin Zam Mining Company Limited da Bima Miners Limited da Gillette Mining .com Limited da sauran abokan hulɗa. Yayin da yake jawabi a wurin ƙaddamarwar a ranar Asabar, Lawal ya bayyana cewa aikin wani babban mataki ne ga yunƙurin masana'antu a ɓangaren ma'adinai na jihar Zamfara ta hanyar sarrafa su a cikin gida da kuma ƙara darajarsu.
Ya ƙara da cewa ci gaban jihar ya dogara ne da ingantaccen tsari da kuma gudanar da ayyukan albarkatun ƙasa cikin gaskiya da riƙon amana. Gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa ta bayar da fifiko ga sauye-sauye da nufin mayar da ayyukan haƙar ma'adanai na doka, tare da janyo hankalin masu zuba jari da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya don tabbatar da cewa ɓangaren ya bayar da gudunmawa ga haɓaka tattalin arziki. Lawal ya ƙara da cewa ƙaruwar wato buƙatar wato tace sinadarai da sauran muhimman ma'adanai a faɗin duniya wata dama ce ga jihar Zamfara ta wuce matakin haƙar ma'adanai kawai. Gwamnan ya tabbatar wa mazauna wato masu zuba jari cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da samar da kyakkyawan yanayi don gudanar da ayyukan haƙar ma'adanai cikin gaskiya da riƙon amana. Haka kuma Lawal ya buƙaci mahukunta kamfanin da su tabbatar da cewa al'umma sun amfana da jarin. Gwamnan ya bayyana aikin a matsayin mafarin buɗe damar da jihar Zamfara ke da ita ta hanyar sanya hannun jari, bunƙasa masana'antu, samar da ayyukan yi da kuma ci gaba da amfani da albarkatun ma'adanai. Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wata 'yar ƙasar Afirka ta Kudu mai shekaru 38 mai suna Will Ann a filin sauka da tashin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, bisa zarginta da yunƙurin safarar hodar Iblis mai nauyin kilogiram 5.75 zuwa Najeriya yayin da take tafiya da ɗanta mai shekaru 3. A cewar hukumar, an kama wadda ake zargi ne a ranar 6, wato Litinin 6 ga watan Yuli na 2026, a lokacin da ake binciken fasinjojin da suka fito daga jirgin saman Qatar Airways daga birnin Doha. Hukumar ta ce wadda ake zargin ta ɓoye manyan ƙunshi 14 na hodar Iblis a cikin akwatuna biyu, sannan kuma ta musanta cewa tana da wasu akwatunan kaya da aka sanya mata a cikin jirgi. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ya fitar a yau Lahadi, hukumar ta bayyana cewa jami'an sun tabbatar da cewa lambobin jikin akwatunan sun yi daidai da takardun shaidar da ke jikin fasfo ɗinta wadda ake zargi, lamarin da ya sanya ta sa wato ta amsa wato laifin ta amsa mallakar akwatunan. Hukumar ta ce wadda ake zargin ta yi iƙirarin cewa ta taho ne daga ƙasar Cambodia, ta biyo ta birnin Doha, daga nan ta zo wato ta sauka a birnin tarayya Abuja. Haka kuma NDLEA ta yi gargaɗin cewa bayanan sirri sun nuna cewa tana cikin wata ƙungiyar fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa da ƙasa da ke gudanar da ayyukanta tsakanin Cambodia da Afirka ta Kudu tare da mijinta. Haka zalika, a wani sumame na daban, jami'an na NDLEA a filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Legas sun kama wani mutum mai tuƙa babur mai ƙafa biyu mai shekaru 48, Onyechere Chinedu, bayan da ya taso daga birnin Addis Ababa a cikin jirgin saman Ethiopian Airlines. Hukumar ta ce binciken farko da aka yi a jakarsa ta gano ƙunshi 87 na miyagun ƙwayoyi da aka ɓoye a cikin kaya. Hukumar ta ce wanda ake zargin ya amsa cewa ya yi aikin tuƙa babur mai ƙafa biyu a Legas na tsawon shekaru 15 kafin wani abokin aikinsa da ke Uganda ya ɗauke shi aikin fataucin ƙwayoyi. NDLEA ta ƙara da cewa bayan da aka kama wanda ake zargi wato ake zargin shi wanda aka hana shi shiga ƙasar Madagascar, mutumin ya taso wato ya da ya ɗauki nauyinsa ya sauya masa tafiyar zuwa jihar Legas, inda aka kama shi. Hukumar ta ce an sanya wanda ake zargi ƙarƙashin kulawar wato kulawa sakamakon ya kasa faɗar adadin ƙwayoyin da ya haɗiye. Babafemi ya ce tsakanin lokacin da aka kama shi zuwa ranar 11 ga watan Yuli, ya sake fitar da wasu ƙwayoyi 13 ta hanyar bayan gida, wanda hakan ya kawo jimillar ƙwayoyi 100 da aka gano masu nauyin kilogiram 1.715. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo tare da saurari daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi. Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ƙara wa'adin kwanaki 3 ga jam'iyyun siyasa da su miƙa sunayen 'yan takararsu na zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya na wato na shekarar 2027. Hukumar ta bayyana wa'adin, wanda tun da fari ya zo wato ya ƙare a ranar Asabar 11 ga watan Yuli. An tsawaita wa'adin zuwa tsakar daren ranar Talata 14 ga watan Yulin 2026. INEC ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi mai ɗauke da sa hannun kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe na ƙasa Muhammad Kudu Haruna ya fitar. A cewar hukumar, tsawaita wa'adin ya biyo bayan roƙon da majalisar shawarwari ta jam'iyyun siyasa ta yi a madadin jam'iyyun siyasa da suka kasa sanya sunaye da bayanan 'yan takararsu a cikin ƙayyadadden lokacin da aka sanya tun da fari. INEC ta ce tsawaita wa'adin ya nuna aniyarta na tabbatar da ganin an tafi da kowa a cikin tsarin zaɓen, yayin da kuma take gudanar da ayyukanta ƙarƙashin tanadin doka. Hukumar ta buƙaci dukkan jam'iyyun siyasa da su yi amfani da ƙarin wa'adin don kammala miƙa bayanai na 'yan takararsu kafin sabon wa'adin ya ƙare. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Edo ADSIEC ta ayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta lashe dukkan kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 18 da kujerun kansiloli 192 a zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a ranar Asabar a faɗin jihar. Yayin da yake sanar da sakamakon zaɓen a sakatariyar hukumar da ke birnin Benin a ranar Lahadi, shugaban hukumar Jonathan ya bayyana cewa an gudanar da zaɓen ne daidai da tanadin dokar zaɓe na ƙananan hukumomi ta jihar Edo da sauran ƙa'idojin zaɓe. A cewarsa, an kammala dukkan wato tsarin zaɓen, wanda ya haɗa da tantance masu kaɗa ƙuri'a, ƙirga ƙuri'u da tattara su da kuma bayyana sakamakon a faɗin ƙananan wato na faɗin ƙananan hukumomi 18 na jihar. Shugaban ya ce hukumar ta gamsu da yadda jami'an tattara sakamakon zaɓen suka gudanar da ayyukansu, inda ya bayyana su a matsayin ƙwararrun masu gaskiya wajen gudanar da nauyin da doka ta ɗora musu. Ya bayyana cewa bayan kammala tattara sakamakon zaɓen a matakin mazaɓu da na ƙananan hukumomi, jami'an da aka naɗa bisa doka sun bayyana waɗanda suka yi nasara a shiyyoyi daban-daban. Shugaban ya tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta samu gagarumar nasara a dukkanin wato takarar shugabannin ƙananan hukumomin da kansiloli, wanda hakan ya baiwa jam'iyyar nasarar baki ɗaya. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta bayyana cewa ta kama mutane 43 da ake zargi bayan wani sumame na haɗin gwiwa da aka kai a maɓoyar masu laifin a wani wato a matsayin wani ɓangare na shirin Operation Kosaye da ke gudana. Rundunar 'yan sandan jihohin Ogun da Legas ne suka ƙaddamar da aikin na haɗin gwiwa a watan da ya gabata, da nufin daƙile jihohin biyu daga ayyukan fashi da makami, garkuwa da mutane da sauran laifuka. Wato wannan aikin ya ƙunshi sharar dazuka a maɓoyar masu aikata laifuka da sauran wurare da masu aikata laifuka ke ɓuya a faɗin yankunan kan iyaka da ke tsakanin jihohin Legas da Ogun. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Ogun DSP Olaseye Babaseye ya bayyana cewa jami'an rundunar sun kama mutane 43 da ake zargi a wani sabon sumame da suka kai maɓoyar masu laifin.
Sanarwar ta ce aikin na haɗin gwiwa an gudanar da shi ne a watan da ya gabata a wani yunƙuri na kawar da ɓarayin shanu da sace mutane, tarwatsa ƙungiyoyin masu laifi, kakkaɓe maɓoyarsu da kuma inganta tsaron jama'a a faɗin jihar Ogun. Sanarwar ta ce an samu nasarar ƙwato wayoyin hannu 10, power bank huɗu, fanka mai caji ta hannu ɗaya da jaka ta ratayawa ɗaya ɗauke da katunan cirar kuɗi na ATM guda biyu da katin shaidar ɗan ƙasa guda ɗaya da kayan maye tare da wato da sauransu. Babaseyi ya ce bayan gudanar da bincike an gurfanar da dukkan waɗanda ake zargi a gaban kotu, sannan aka tura su gidan ajiya da gyaran hali. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, a madadin Mansur Umar nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.